Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Kan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna matsalolin zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara, kamar yadda kuka saba, mukan ɗauko muku gogaggu a wannan fanni na zamantakewa waɗanda suka wato ba da gudunmawa a ɓangaren sulhunta ma'aurata, zamantakewa tsakanin aboki da aboki, kulawa da tarbiyyan 'ya'yansu da 'ya'yan wasu da ma 'ya'yan al'umma baki ɗaya. Shirinmu ne yau zan iya cewa masu kallo yayi babban kamu na Ku Bani Shawara, inda yau muke tare da Sheikh Harun Ibn Sina, babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan masu kallo, kamar yadda aka saba, so da yawa tun daga farko mukan faɗi sunan mai bako a taƙaice, da zimman kuma ba shi dama jin takaitaccen tarihin rayuwar shi tun daga cikakken suna, shekarun aihuwa, fara gwagwarmayar karatu da kuma gwagwarmayar da aka yi ta karantarwa da ma a gudunmawar da ake ba al'umma. To haka zalika shi ma wannan bakon namu, in Allah ya yarda, duka za a ji wa'annan daga wajen shi. Babban kwamanda, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwa tun daga aihuwa har zuwa matakin da ake kai yanzu a taƙaice. Daga bisani sai mu shiga kan tambayoyin da muke ɗauke da su a cikin wannan shiri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru ala Allah shukran shukura. Allahumma lakal hamdu kullu. لك الملك كله، بيدك الخير كله، إليك يرجع الأمر كله، وعلانيته والسر، لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، اللهم لك الحمد بعد رضا، ولك الحمد على كل حال. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان الدائمان المتلازمان على أتم خلق الله وأكرم خلق الله وأنمى خلق الله وأسمى خلق الله وأرفع درجة في العليين محمد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu daga wannan gidan talabijin mai albarka na Afirka TV 3, kowa da kowa a faɗin duniya, ina mana sallama ta addini sun ci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa
To farko dai ina yi wa Allah madaukakin sarki godiya wajen samun damar amsa wannan gayyata. Nan kuma ina godiya ga wannan gida da har aka kalli hukumar Hizba aka ga ya kamata a gayyato kwamandanta domin a tattauna wasu matsaloli da suke da alaka da ba da shawara din, kamar yadda sunan shirin yake, ku ba mu shawara.
Gaskiya ne.
To ni dai kamar yadda aka sani suna na Harun Muhammad Sani bin Adam, wanda aka fi sani na lakabi da Ibn Sina.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan Ibn Sina din lakabi ne na wata cibiya da na buɗe ta kula da nazari da bincike akan harkokin magungunan musulunci, sai na sa mata wannan suna, Ibn Sina Islamic Medicine and Propagation Center.
Na'am. Na'am.
To kai tsaye sai sunan sai ya bi ni, da mutane suna ta cewa ina na samu wannan Ibn Sina, Ibn Sina.
Gaskiya ne. Na'am.
An haife ni a gidan Suda,
Na'am.
gundumar Ƙetare, a ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina kenan, shekara ta 1961, 1961.
Na'am. One. Na'am.
Sai dai ban tashi a nan ba, na tashi a hannun ƙanin mahaifina wanda ake kiransa Malam Musa mai 'yan makaranta, Sheka gidan leda.
Na'am. Na'am. Kano kenan.
Ya yi a nan Kano kenan. Ya yi yawon karatu tare da ni na almajirci. Na zazzaga duk inda ake dan zazzaga ake karatu bakin gurgudu ina ƙarami, a matsayin shi ne uba.
Na'am.
Da ƙarshe shekara ta 1975 ya dawo nan Kano, ya ci gaba da zamansa a nan Kano, wanda yake ƙaramar hukumar Kumbotso.
Na'am.
Da haka ni yanzu ɗan Kumbotso ne.
Na'am. Masha Allah.
Ɗan ƙaramar Kumbotso ne sama da shekara 45.
Wai gaskiya.
Yawwa.
Na'am.
To saboda haka gwagwarmayar karatu mafiya yawanci duk na yi ta a nan, don ban shiga ma ni makarantar Islamiyya ba sai da ne sauka ta karatun Alƙur'ani.
Alƙur'ani, masha Allah.
Daga nan ya sa halimun na shiga makaranta, na shiga wata makaranta da ake karanta makarantar Misbahuddin Hausawa Gidan Zu.
Mm. Na'am. Mm.
Ita Misbahuddin wani shehin malami ne, Malam Hamza, Allah ya masa afuwa, yau bai fi watanni 5 ko 6 da rasuwa ba ma.
Na'am. Mm. Amin ya rabbal alamin. Allah sarki.
Ana kiranta makarantar Kwano.
Na'am.
To a nan na yi firamare ta Islamiyya.
Mm.
Daga nan na tafi makarantar koyar da harshen addinin Musulunci da harshen a darasin Musulunci da Larabci wadda ake kiranta Aliya.
Nazarin, na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Ina jin an santa.
Eh, ƙwarai da gaske tabbas.
To makarantar Aliya Shahuci ita na yi.
Mm.
Bayan na gama ta kuma na tafi Jami'ar Bayero, na je na yi diploma ɗina akan harshen Larabci.
Na'am. Larabci, na'am.
To bayan nan ne kuma na yi digiri na na farko a makarantar Dr.
Mm.
Ibrahim Attayib, wata ke asali ta Sudan ce da kuka yi, wanda aka buɗe reshenta a nan.
Mm. Ta Sudan ƙwarai, na'am. Mm. A nan ƙwarai tabbas, na'am.
Wato na yi digiri na kuma na biyu a makarantar Al-Wifaq wata ke ta Niyami.
Mm. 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 Ya mai Nijar ƙwarai, na'am.
Niyami, aiwa, ne digiri na na biyu, majistar kenan, wanda na ukun ba a nan yanzu magana da muke na kammala rubutuna, ina jira ina yawara sauran munakasha insha Allah nake jira, duk da wannan gwagwarmaya ba mu fasa ba, ana nan ana ta yi.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Saura defense, saura munakasha, gaskiya ne. Na'am, masha Allah. Ba a fasa karatu ba, gaskiya ne.
To wannan kaɗan daga nan ɓangaren.
Na'am.
Sannan kuma a fuskar karantarwa, dama ni na tashi da sha'awar karantarwa.
Na'am. Mm.
Kusan tun ina ƙarami harkar karantarwa islamiyu, na buɗe wata islamiyya da ake kiranta madrasatu, da farko na koyar ba ni na buɗe Irtifa'uddin, wata ke ita tana nan har yanzu a nan Hausawa Gidan Zu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma na buɗe tawa ita kuma Nibrasil Islam, ita kuma tana nan Hotoro GRA a nan wajen Tarauni kenan.
Mm. Eh, ƙwarai, na'am. Mm. Eh, ƙwarai, na'am.
Na karanta, akwai ɓangaren maza, akwai ɓangaren mata.
Mm.
Sannan na karanta a makarantar nan da take nan kan titin Zuru wadda ake kiransa Sabilur Rashad.
Rashad, na'am.
Ita Sabilur Rashad na daɗe ita ma ina karantarwa a wannan wajen.
Mm.
Akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza, akwai kuma ɓangaren matan aure, duk da kowane ɓangare na kowane nau'i.
Mm. Matan aure. Mm. Na'am.
To bayan karantarwa da yanki sai Allah ya ba ni dama na tafi ƙasa mai tsarki,
Na'am.
wadda a lokacin da na tafi Allah ya bani sha'awar cewa na ɗan yi wani bincike akan abin da ya shafi harkokin Islam, magunguna.
Mm. Magungunan addinin Musulunci, na'am.
To nan na zauna da waɗansu malamai waɗanda suke da wato khibra a wannan wurin, na ɗan kwankwaɗa abin da na samu.
Na'am. Na'am.
To da na dawo sai na ga ya kamata na buɗe wata cibiya wadda ni ma zai riƙa ba da gudunmuwa a irin abin da na bayar.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan cibiya yanzu ba za ta rasa shekaru 25 baya da buɗe ta ba, har yanzu kuma ita ce muke kiranta wato Ibn Sina Islamic Medicine Center, wanda har yanzu tana nan a unguwa uku a nan reshen take kusa da sakatariyar karamar hukumar Tarauni.
Allah sarki, na'am. Na'am. Ibn Sina. Na'am. Medicine. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan mai girma gwamnan jihar Kano na yanzu mai ce a yanzu, lokacin da suka yi tenuwa farko da mai girma Dr.
Mm. Na'am.
Rabi'u Musa Kwankwaso ya bani, lokacin yana mataimaki, ya ce na riƙe masa ɓangaren malamai masu kula da alhazai wajen bita kenan, tau'iya.
Mm. Lokacin yana mataimaki shi kenan. Na'am. Na'am. Mm.
To alhamdulillahi na riƙe a wannan lokaci har zuwa ƙarshen wannan tenuwa tasu.
Na'am. Na'am.
Bayan nan aka samu kuma Malam Ibrahim Shekarau zo ya shekara 8.
Mm.
Bayan shi a Kwankwaso ya sake dawowa, suka dawo dai tare, nan ma ya sake cewa dai na riƙe wannan harka ta bita saboda ganin bakin gwargwado irin abin da ake da shi na gudunmuwar da za a bayar.
Mm. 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 Na'am. Nake ta na'am. Mm.
Bayan ya girma Kwankwaso ya gama, shi ma da ya hau nasa ya ce dai duk da haka a ci gaba da riƙewa har izuwa dai a taƙaice yanzu, har izuwa yanzu magana da muke, ni ne nake ɗauke da wannan nauyin na shugaban kwamitin bitar alhazai na jihar Kano.
Na'am. A ci gaba da Allahu akbar, na'am. Mm. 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 Alhassi jihar Kano, masha Allah.
A cikin wannan ganin ana tare, bayan ya buɗe na ni na ba da shawara ga shi mai girma gwamna ya buɗe cibiyar da ake kiranta Ganduje Foundation.
Mm. Mm. Na'am.
Ni na ce aka yi ƙoƙari aka mai da ita Ganduje Islamic Foundation.
Na'am. Foundation, na'am.
To a ciki na ba shawarar cewa mu riƙa yin abin da ake kira na musabaka ta karatun Alƙur'ani.
Mm. Mm. Na'am.
Tun muna yi daga izifi 1, 2 har zuwa izifi 20, har yanzu ta kai izifi 40.
Biyu, na'am. Na'am.
Kuma tun ana yi a iya makarantu da waccan makarantar da waccan haɗa, har ta zo ta haɗe ƙananan hukumomi 44, har ya zama kamar yanzu yadda kuke ji ake ta yi duk shekara Sai an gudanar da wannan musabaka tare duk kuma a tattare da shi mai girma gwamna.
Mm. 44 na jihar Kano. Mm. Eh, Na'am. Musabaka. Mm. Masha Allah. Na'am.
To tun a wancan lokacin kuma ya buɗe ɓangaren fita da awa lungu da saƙo muna fita.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Bayan ya shigo cikin gwamnati kuma aka ɗora da ita cibiyarsa tana kula da wannan ɓangaren, ga kuma gwamnati, sai aka sake samun ƙarfin al'amarin abin ya ci gaba.
Allahu akbar. Mm. Gwamnati, na'am. Ƙarfin, gaskiya ne, gaskiya ne, na'am.
To tafiya ta tafiya kuma lokacin da aka buɗe masallaci na gidan gwamnatin jihar Kano, sai aka yi mun na'ibi, aka yi Malam Mujtaba Abubakar Ramadan ya zama shine Imam, ni kuma na zama ni ne na'ibi, wanda har zuwa yanzu haka muke gudanarwa a wannan tsarin ɓangare kenan dangane da gudanar da wannan.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Abubakar Ramadan. Mm. Mm. Masha Allah. Mm. Ake tafiya. Na'am.
Sannan an yi waɗansu gwagwarmaya daban-daban wajen hulɗoɗi na al'umma na zamantakewa da kuma kai kawo dai na taimako na fuskokin addini da sauran dai ayyuka da ɗan dama bakin gwargwado.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Allahu akbar, masha Allah.
To kusan wannan kaɗan ne dai daga cikin irin abubuwan gudunmuwa da muka ɗan bayar a yanzu.
To Allah ya sa Allah ya sa a mizanin lada. Amma a nan la'alla mai kallo zai iya cewa to kawai daga ƙarshe Sheikh Harun ya tsinci kanshi kwamandan Hizba, ko kuma sai da aka dinga ba ita ma hukumar Hizban gudunmawa ko da ta waje ne kafin a zo ga wannan matsayi.
Amin ya Allah. To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, irin gudunmuwar da aka bayar ita ce ta sawa shi mai girma gwamna ganin hasken na riƙe masa, domin kafin na riƙe wannan na riƙe na yi masa SSA Herbal Medicine.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ni ne na fara yin senior special assistant akan harkokin magunguna.
Mm. Magunguna, na'am.
Na yi tsawon shekara 4, kuma duk faɗin jihar Kano sai da na kewaye ta wajen masu magunguna iri-iri, sama da kimanin mutum 10,000 ne wa rijista akan harkar magunguna a wannan lokaci.
Mm. Na'am. Na'am, masha Allah.
To ganin irin wannan gwagwarmayar da kuma gwagwarmaya da ake yi ta koyarwa da irin wannan gwagwarmayar da ake yi ta harkar bita dai gani, to sai ya ce to a wannan tenuwar zai ɗora wani nauyi.
Mm. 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 Mm.
Na ce to in ka dai Allah ya ba mu iko, ya ce yanzu zan riƙe masa hukumar Hizba ne ya taya shi riƙe.
Allahu akbar. Na'am. Hukumar Hizba, na'am.
Wato cikin taimakon Allah da neman taimakon Allah na riƙe, kuma yau magana da muke ina da shekara 3 da wata 4 da kwana 1 yau ɗin nan.
Na'am. Na'am. Shekara. Na'am. Na'am. Allahu akbar, masha Allah.
Yau daga lokacin da na karɓi takardata ya zuwa yau ɗin nan shekara 3 da wata 4 da kwana 1 jal, haka abin yake.
Lalle. Na'am, zuwa yau shekara, na'am, shekara 3 da wata. Mm. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To Allah subhanahu wataala ya karo matsayi na gaba na gaba.
Domin 1st July 2019, 1st July 2019 na karɓi wannan, aka buga lissafa, watakila in kuka duba lissafin za ku gani haka ne na gani.
Na'am, na'am. 2019 ƙwarai, gashi yau 1st November, na'am. Eh, tabbas haka yake, haka yake. To ai kuma da daman da wannan tsokaci ya kawo mu kan ita hukuma da kake jagoranta, kake a matsayinka na babban kwamandanta, ita ce hukumar Hizba. A taƙaice dai masu kallo, insha Allah za mu zo tattauna abubuwan da suka shafi wato aikace-aikacen Hizba, har ma mu zo kan batun matsalolin zamantakewa da suke zuwa gaban ita hukuma ta Hizba da ma kuma matakan da ake bi domin magance waɗannan matsaloli na zamantakewa. Amma daga kafin nan sai mun san aikace-aikacen ita wannan hukuma da sauran tambayoyi da suka shafe ta, ko da a taƙaice ne sai mu zo kuma daga bisani sai mu buɗe muku layin waya domin kuma ku yi tambayoyinku. A nan Dakta, ayyukan ita wannan hukuma ta ku ta Hizba muke son mu ji su a taƙaice.
To alhamdulillah, kafin faɗi ayyuka yana da kyau a san ita lokacin da ita kanta Hizba ta fara a matsayin ta samu doka
Ta fara kanta Hizba, gaskiya ne. Mm. Na'am.
aka tabbatar da ita a matsayi.
Da ita.
Ya kamata domin farko ta fara ne a mataki na kwamitoci.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Ko lokacin da aka kaddamar da shari'a a Zamfara shekara ta 2000 kenan da ta wato zuwa wannan zuwa 2000.
Na'am. Mm. 1999 zuwa 2000, ƙwarai. 2000. Mm, na'am.
To daga nan jama'ar jihar Kano suka fara kiraye-kiraye ga cewa a kaddamar da shari'a, kaddamar da shari'a, har kuma Allah ya ba da iko a zamanin mai girma Kwankwaso aka kaddamar da shari'a.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To tana nan matakin dan lokacin kwata-kwata bai fi mutum 1,000 ba gaba ɗaya duk Kano wanda aka ɗauka 'yan Hizba.
Na'am.
To tafiya tana tafiya har kuma dai Allah ya kawo Alam Shekarau, wanda shi kuma ya kaddamar da ƙuduri a majalisa a shekara ta 2003, wanda aka kuma karɓi wannan ƙudurin a majalisar dokoki, aka tabbatar da doka wanda ake kiranta dokar hukumar Hizba ta jihar Kano mai namba 4 a 2003, wato shekara ta 2003.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. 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 2 da 3. Mm.
To wannan damar da ta bata dama aka kafa ta da dokokinta da ƙa'idodinta har izuwa yanzu haka take tafiya.
Mm. Na'am.
Amma dai ayyukanta zunzurutun abin da aka kafa hukumar Hizba shine Umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna ta fuskoki daban-daban, da yin sulhu tsakanin al'umma, da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe kowane iri ne na al'umma, wanda take da damar da za ta yi sulhu ta yi, wanda kuma za ta tura gaba ko ta tura wata hukuma da take alaƙa da wannan ɓangare, sai isa ma ta yi.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Daban. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ɓangaren, na'am, sai ita ma ta yi shi. Na'am.
Wannan ya biyo bayan irin zirin da ita kanta hukumar Hizbar aka yi mata, domin zirin da aka yi mata da tsarin da aka yi mata ta taho tun daga ƙasan ƙasa.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Abin da nake nufi, tun daga mataki na mazaɓu haka ta taho.
Mm. Na'am, na'am, lalle.
Akwai mataki dukkanin yawan mazaɓu, har ma kwamandojin mazaɓu muke da su lokacin da aka yi ta.
Dan haka tana tare da al'umma ta ko'ina. Mm. Har a zo ƙaramar hukuma. Wai, na'am. Duk inda ya kai a ce yana da kansila, to akwai jagora na Hizba.
Duk inda kai to akwai jagora na wannan wurin.
Wai, eh, lalle an yi dirka mai ƙarfi.
Ta tautau, to sannan ta yi sama ta kai mataki na ƙananan hukumomi, wanda nan kuma muke da mataki.
Mm. Hukumomi, na'am.
Kaga in kai maganar kwamandodi na mazaɓu, kaga kusan 400 kenan ba kaɗan.
Local governments na mazaɓu, na'am. Na'am, ƙwarai.
To duk waɗannan duk muna da su.
Mm.
Sannan in ka dawo kan su kuma waɗannan ƙananan hukumomi 44, kaga muna da kwamandoji 44 kenan.
Hukumomi. Gaskiya ne.
Sannan kuma muka buɗe zonal commanders guda biyar, su kuma muka sa su a waɗannan wato a shiyoyi guda biyar, wanda muka yi amfani da masarautun nan guda biyar da aka yi da nan birni da Bichi da Gaya da Ƙaraye da kuma a Rano.
Mm. Mm. Amma a ce shiya shiya ko na'am, shiyoyi na. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To waɗannan guda biyar kowace mun mata su, wanda waɗannan ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin waɗannan local government duk suke ƙarƙashin su, duk ake ci gaba da gudanarwa.
Kowace an yi mata zonal. Mm. Mm. Na'am. Lalle. Gaskiya ne. Na'am. To wannan, na'am, na'am, bismillah, bismillah, na'am.
To saboda haka wannan kaɗan kenan daga to irin ayyukanta da aka tashi aka yi, sai aka yi mata zubi mai kyan gaske.
Mm. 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 Gaskiya ne. Na'am.
An shigo da dukkanin manya-manyan shugabanni, sarakuna gaba ɗaya duk suna cikin hukumar Hizba.
Mm. Masha Allah.
Jami'an tsaro gaba ɗaya na farin kaya da 'yan sanda da duk wani jami'i da ka sani an sa shi a cikin rukunin hukumar Hizba.
Mm. Mm.
A yanzu magana da muke duk suna ciki.
Hukumar Hizba. Na'am. Da wannan yasa daman nake ta son in yi tambaya alakar ita hukumar Hizba da jami'an tsaro, kasantuwar wani lokaci a labaran turanci, musamman in kai wani abu na bajinta, mukan gani a jaridu, in an tashi rubutawa sai a ce 'yan sandan musulunci, ko a ce Islamic police, sai a buɗe bracket a ce Hizba na jihar Kano sun yi abu kaza.
Islam Hizba sun yi abu kaza.
Wannan daga mutum ya ji zai ga cewa lalle hukumar Hizba wata hukuma ce ta tsaro ita ma.
Hukuma ce ita ma ta tsaro mai ɗauke da horo da training da duk abin da ake yi, mu ma duk muna yi.
Yau ta tsaro, na'am. Horo. Yawwa, na'am. To wannan yasa dole hukumomin tsaro suna da alaka, abin da Balarabe ke cewa mukammili ne. In aka haɗa su suke haɗuwa su cika ta aikin da ake so. Na'am.
To wannan shine kusan ma zunzurutun abin da yake ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma jin daɗi da dukkanin waɗannan jami'an tsaro.
Mm. Na'am.
Domin akwai inda mu doka ka san bata ba mu dama, da aka yi doka ba a ba mu dama mu riƙe makami mai aman wuta ba.
Mm. Mm. Tabbas.
Amma duk wani makami za mu iya riƙewa na kare kai, za mu iya riƙe gora in kai mana lalata, za mu iya riƙe sanda, za mu iya riƙe duk wani abu a tsarin ta kenan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Balantana ma ba ta kaiwa ga haka, amma yadda dokar take cewa ta kawai makami mai aman wuta ne ba za mu riƙe ba.
Mm. Mm.
To akwai wani wurin da za a ce ku je ku daƙile barna, ana yin kaza a wuri kaza, kai baka san wannan mutumin me yake ɗauke da shi ba.
Na'am. Da shi ba, gaskiya ne.
To aka ce kace to a irin wannan wani lokacin mukan gayyaci su ɓangaren 'yan sanda, ko in ƙwaya ce mu gayyaci ɓangaren 'yan NDLEA, duk mu tafi tare su yi.
Zai yi ka tunkare shi ba, na'am. Mm. Mm. NDLEA, na'am.
Sa wani lokacin za a ga a cikin operation na muna da na wato haɗaka, sai me ka ji mu da 'yan sanda, ka ji mu da waɗannan.
Eh, ƙwarai, tabbas. Mm.
Wannan yana nuna cewa su ma sun gamsu cewa hukuma ce da gwamnati da take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, kuma aikinta don a tabbatar da tsaro kuma a tabbatar da sulhu a tsakanin al'umma.
Hukumar Hizba, na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am. Mm. Na'am. Allah ya saka lari. A nan Dakta Bin Sina, wannan hukuma taku ta Hizba, zan iya cewa akwai wani abu da ke ɗaure ma al'umma kai. So da yawa hukumar 'yan sanda an san irin ƙorafin da ake shigar mata. Hukumar shige da fice an san irin ƙorafin da ake kai mata, haka jami'an tsaron farin kaya, haka zalika hukumar hana fasa ƙwabri. To amma so da yawa sai ka ga, ban sani ba, san al'ummanmu da addini, yadda da irin gudunmuwar da kuke bayarwa ya sa sau da yawa za mu ga cewa Yau an kai muku ƙorafi na masu shige da fice, gobe an kai muku ƙorafi na masu kula da kiyaye haɗurra na hanya, gata an kai muku ƙorafin da ya kamata a kai ma ɗan sanda abokin kowa ko ɗan sandan kwantar da tarzoma. Shin wai a kundi na tsarin tafiyar da ita wannan hukuma taku ta Hizba da ku kuke jagorantar ta, babban kumanda, akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da aka ƙayyade ya kamata a ce 'yan ƙasa sun kawo, ko kuma dai haka za a bar mutane kowa ya kawo abin da ke gani?
Gaskiya ne. Eh, ta ai ka san in aka ce ita hukuma tana da alaƙa da addini,
Na'am. Na'am, na'am.
kuma ka san jihar Kano mafiya yawanci ka san kashi 80, in na ce 90 ma, in na ce ma duk kaga musulmi ne.
Mm. Eh, ƙwarai ciki. Eh, eh, gaskiya ne.
To balantana ita Hizba kuma har waɗanda ba musulman ba ma duk tana karɓar ƙorafe-ƙorafensu.
Ta ƙwarai tabbas, na'am.
Mutane sun gamsu cewa hukumar Hizba ta su ce.
Mm.
Mutane sun gamsu cewa daga cikinsu aka ɗauko al'umma.
Yau, na'am. Mm.
Mutane sun gamsu cewa a cikin hukumar Hizba akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza, akwai 'yan kasuwa, akwai alƙalai, akwai daktoci, akwai likitoci, duk wani nau'i da ka sani jinsin muna da shi a ciki.
Mm. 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 Na'am.
Sannan kuma suna da jin cewa wannan abu ne za a ce maka Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am.
Sannan mun fi kusanci da al'umma, kusanci na kai tsaye.
Mm. Mm.
Sannan idan ɗan adam ya zo zai kawo ƙorafinsa, sisin kwabo ba za mu ce kawo.
Mm. Ba kuɗin takarda ba kaza na.
Wataƙila inda wasu wuraren zai kai, za a ce in zai je zai ɗan shigar da kuɗin takarda ko kuɗin shigar da ƙara.
Mm. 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 Mm.
Wataƙila zaluntar nan tasa da aka yi akan wannan kuɗin ƙarar da zai ce sai dai ya zauna ya haƙura da cin wani zalunci.
Mm.
To amma sai aka ce ga Hizba nan taka ta gidanka, zo ka shigar da duk irin matsalar da ke tare da ita.
Kyauta. Mm.
To saboda haka sai ya zama kowace irin matsala ce in an zalunce shi ko ta kowace fuska, harkar zamantakewar auratayya tsakanin miji da mata, harkar shayarwa in ta taso, harkar rigima tsakanin maƙwabtaka, kai hata harkar fyaɗe ma in an yi mu ake kawowa, sata in an yi mu ake kawowa, kai har idan aka ji wa mutum ciwo manyan raunuka ma sai kaga an ce duk ku tafi Hizba.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai. Tabbas. Mm. Mm.
Ba don komai ba sai don ganin cewa ita Hizba hukuma ce ita ma ta gwamnati take sauraron al'umma, kuma za ta ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Ƙwarai tabbas. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Don haka farkon shigowar korafi, kowane irin duk nauyin korafi za mu iya karɓarsa.
Mm. Na'am.
Ga gani duk nauyinsa, sai dai wanda zai iya ɗaukar sulhu, wanda mu dama haka muka fi so mu iya yin ba tare da an ce an ɗaure ba, ɗaure ba tara, a ce an kira wancan ɓangare, an kira wannan ɓangare, an haɗa ku an yi sulhu.
Gaskiya ne, na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Ba tare da an ce an ɗaura mutum ba ko an yi na'am. Mm, na'am. Mm. An sulhunta su, na'am.
To wannan ita ce nasarar mu, aikin mu.
Mm. Na'am.
Sannan akwai wanda kai tsaye da ya zo ma ba ma za mu fara zama mu duba shi ba, kai tsaye za mu turawa hukumar da take da alaka.
Mm.
Kamar yanzu kaga harkar fyaɗe tana zuwa wurin mu kai tsaye, wannan ba ma wata wata ƙoƙari muke mu turawa ainihin yawwa.
Na'am. Eh, ƙwarai. Mm. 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 A hukumar da take da alaƙa ta bincika ta gani.
Kamar aiki da aka yi na manyan raunuka har yake haɗawa da kisa, kaga irin wa'annan su ma da an kawo ba magana sulhu, kai tsaye kaiwa muke yi ga hukumar criminal case yawwa.
Mm. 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 Eh, na'am. Na criminal case ne, na'am, a je a mm.
To haka kuma idan harkoki ne na irin mayagun manyan ƙwayoyi da kama, to su ma ka san akwai hukumar NDLEA, to su ma kai tsaye muna haɗa.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai.
Saboda haka dai muna da kyakkyawar alaƙa da kowane rukuni na jami'an tsaro wajen miƙa musu wani hukunci ga abin da yake nasu ne.
Kai musu. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Amma alhamdulillahi kusan kashi 80 cikin 100 na abin da yake zuwa wurinmu muna samun nasarar sulhuntawa.
Mm. Sulhuntawa.
To wannan karɓar sulhun shine yake sa al'umma take jin daɗi.
Na'am.
A yi sulhu, a karɓo kuɗinka na shayarwa, kuɗinki na shayarwa, a kira shi ki riƙa biya a nan hukumar Hizba, a riƙa biya a nan hukumar Hizba duk wata ta riƙa zuwa tana karɓa, uwa sai ta ji daɗi a wannan.
Daɗi, na'am. Mm. Mm. Na'am. Kaza. Mm. Gaskiya ne.
Haka shi ma tsakanin makoci da makoci in an samu wata rigima aka kirawo aka yi a ce kawo kuɗin, a kawo, Hizba ta ɗauka ta riƙa bashi.
Mm.
Wani lokacin kuɗaɗe ne masu nauyi a karɓo a bayar, sannan a ce ka tafi sisin kuma ba za a karɓa ba.
Gaskiya ne. Mm. Ba za a karɓa ba.
Ke ta mamaki, miliyoyi fa wani lokacin masu nauyi haka suke zuwa.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
To wannan har ta sa waɗanda ba musulmi ba ma da suka ga cewa a in dai in an zalunce ni ne in na zo za a da yawa an samu waɗanda suke ba musulman ba sun kawo ƙorafinsu a nan, kuma an kwata musu da haƙƙinsu daga hannun musulman, har su je ma su ta mamaki suna faɗa a cikin junansu.
Na'am. Mm. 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 Kuma an ƙwato musu haƙƙinsu. Allah, Allahu akbar. Mm.
Wannan ta sa da yawa in wata ƙorafin ya taso sai ga gasu nan sun zo, in dai har sun yarda mi musu hukuncin da namu ba tilastawa ba, sun yarda mi musu to zabi.
Gaban hukumar Hizba, na'am. Na'am. Mm.
Allahu akbar. Na'am.
To wannan yana ɗaya daga cikin sirrin da yasa kake jin duk wanda ya taso zai iya zuwa hukumar Hizba ya ce ya kawo.
Mm. Da ƙorafi zai zo hukumar Hizba. Na'am. Na'am. Da yake a cikin abubuwan da ka ambata akwai sulhunta ma'aurata ko kuma maƙota, la'alla a cikin wannan ma baka ambata ba, kamar in an samu matsala ta gidan haya tsakanin mai baya da baya, akwai matsalar in an kama yara sun yi shaye-shaye.
Duk suna ciki.
A cikin matakin ku na hankali da yawa suke yaba shi shine farko kafin a tambara su ko kuma a ce a kai su a ɗaure, sai an nemo iyayensu, shin da sanin ku suke yi, to ku koma ku gyara tarbiyyar da kuka musu, da dai sauran abubuwa da dama wanda kowane ɗaya ya kai a ce shirin Ku Bani Shawara ya tattauna shi a matsayin shirin zamantakewa. Sai dai kafin mu dawo mu abin da ya shafi zamantakewa, akwai wani babban abin al'ajabi ko in ce wata baiwa ta hukumar Hizba. Baiwa ita ce hatta da yawan ƙasashen duniya, giya ta zama musu alaƙaƙai a matsayinta na wani abin kasuwanci na haram da yake shigar da kuɗi da fitar da kuɗi, wanda yake kuma haɓaka kuɗi ta wata hanya ta ban mamaki. Irin tebubukan mu da ba yanda za a yi tallan su giya su kaza su kaza, to wala Allah sai ya ga wata ran abin da ake talla yayi kaɗan, amma da yawan wajaje da ake karɓan tallan giya zaka tadda in ka zo da ƙaramar talla ma koranka ake. Wannan yasa hukumomi da dama suna kau da kai akan abin da ya shafi giya, amma hukumar Hizba na tsayin daka wajen wani lokaci ma ga ana fasa kwalabanta, wani lokaci a ce mota ce aka yi mata wata kalar shiga da ba kowane karar mutum ba ne sai ya gano, amma suka ji an ce hukumar Hizba sun yi ram da ita, sun kuma ƙwace, sun kuma kama wanda ya yunkurin shigowa. Wannan yasa nake so in ji ya wace doka ce ma ta ba hukumar Hizba damar kama ita wannan giya?
To wannan tambaya taka ta yi kyau.
Na.
Ai kamar yadda na gaya maka cewa an ƙaddamar da ita wannan ƙudiri na doka da aka tabbatar da ita, to daga ciki akwai dokar hana karuwanci, daga ciki akwai dokar hana shan giya da sauran kayan maye.
Ƙwarai, na'am. Mm. Mm.
Ita dokar doka ce ta 401 ta Penal Code wadda aka yi amendment ɗinta 2004.
Mm. Na'am. Mm.
Ita ce take cewa shan giya a Kano, tallan giya a Kano, da raba giya a Kano, da shanta, da raba ta, da dakonta, da duk wani abu da yake sa maye ƙarƙashin wannan doka haramun ne a faɗin jihar Kano.
Mm. Na'am.
To wannan dokar ita ce kake gani duk inda giya ta shigo, wuyarta ta shigo yankin, an tana faɗowa yankin jihar Kano, to ta zama nama mu a hukumar.
Mm. Na'am. Ƙwarai. Wani lokaci sai ka ji kamar ko wani alat ne ma na waya da ke alamta mai Hizba cewa to fa an kawo abin suna.
To alhamdulillah, wannan yana ɗaya daga cikin alaƙar suja mutanen Kano.
Mm.
Sun gamsu, sun yadda illar da ke cikin giya da sauran kayan da ke sa maye, wato sun yadda cewa ci gaba da ba su a gari da ƙasa da wuri ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Mm. Kayan maye. Mm. Mm. Don haka suna ba hukuma haɗin kai wajen.
Suna ba hukumar Hizba haɗin kai, duk inda mota ta taho za a sanar da mu ga ta can.
Allahu akbar. Mm. Mm. Alhamdulillah.
Sun yi ɓadda bami iri-iri, sun zubo a cikin kwalin Indomi mun kama, sun zubo a cikin mota suka sa butoci ma suka sa a bakin moto, a bakin abin da ɗin motar, tankin motar, don ka ce wai wannan buta alwala fa, amma duk da haka sai da aka mutu.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Okay, na'am. Eh, wai.
Sun shigo cikin abincin kaji, sun sa su a cikin irin nau'in abincin kaji ɗin nan.
Subhanallah. Mm. Amma duk da haka sai da aka.
To wannan yana nuna irin gudunmuwar da jama'ar jihar Kano, sauran al'ummar musulmi sun san wannan abun doka ce a jihar Kano, shi yasa ba a yarda a shigo da ita ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kuma daga wannan lokaci zuwa yau in ga irin rugurguza giyar da aka yi, wadda in ba da nasarar samu an kama ta ba, da dukkaninta a nan za a shanye ta.
Mm. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kwana-kwanan nan kaga yadda muke ta wasu.
Abu ya yi muni. Mm. Ƙwarai.
Yanzu maganar da muke, ba za mu rasa kimanin tirela 12 ba ta giyar.
Na'am. Wai. Mm.
Ka san ku tirela ɗin aka zuba aka cika maka da ita nan sai kai mamaki. To irin ta wani ashe ta kai 12, dukkaninta nau'in giya iri-iri.
10. Inna lillahi.
Sai ka ce me yasa wa ake shigo da ita Kano, mu da aka san doka ce ba a so.
Mm.
To daga nan za ka san cewa akwai makarkashiyar su ake so, su jama'ar ake so a daƙile hankalinsu, matasanmu da ake so su taso ana ganin kullum suna karatun Alkur'ani, kullum suna zuwa makarantu kullum.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To a shigar da su da irin wannan, ka san in hankali ya riga ya gushe, ba magana ilimi, ba magana addini, ba magana tarbiyya, za a iya faɗawa cikin kowane nau'i na ta'addanci.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Tabbas.
To muka samu wannan nasara.
Mm.
Saboda haka a mai sauraro ya ji doka ce ta 401 ta Penal Code wadda aka yi amendment ta 2004, har yanzu tana nan dokar.
Na'am.
In ba dan da wannan dokar ba, ai da yanzu kaga an yi ca kaga eh.
Ca akan hukumar, gaskiya ne, ko ma a nemi cewa a tsaida ta daga ayyukanta da sauransu.
Kuma an yadda yawa, kuma dokar ƙasa ta yadda kowace jiha ta yi dokar da ta dace da al'ummata.
Mm. Mm. Da al'ummarta, ƙwarai tabbas gaskiya ne.
To wannan ƙarƙashin wannan yawa, wato wannan dokar ta ba.
Na'am. To babban komanda, Allah ya saka da alheri da wannan jawabi. Masu kallo za su ce mun kusa zuwa gaban mu ta zamantakewa, kuma muna ta yada zango a hanya, bai wuce zango ɗaya za mu yada ba sai mu faɗo. A zangon shi ma yana da alaka da zamantakewa. A nan mai girma komanda, hukumar Hizba ta yi suna wajen kama yara da suke barace-barace akan tituna da kan danja, waɗanda shekarunsu bai wuce su koma aji su yi karatu ba, kai balma lokacin ne ma ya kamata a ce ana ɗora musu karatu. A irin gwamnatin jihohin da muna ji ana kira a rediyo cewa an ilimin nan za a ba yara shi kyauta, ilimin nan an wajabta shi su yi, to amma kuma yanzu ba ta ga cewa akwai iyayen da sun yi sakaci sun bar nasu 'ya'yan. Kusan in ce a nan ya kuke yi wajen kama su, sannan kuma an kama su me ake musu don kada gobe a ce sun dawo ma wannan tabi'a?
To alhamdulillah, ina jin duk masu sauraro a wannan kwanaki, ko in ce wata ɗaya baya kawowa yanzu, za su ga yadda muka ƙara ƙaimi, domin har wani sashi ne muke da shi mai kula da al'amuran irin waɗannan mabarata.
Na'am. Na'am. Masu barace-barace, na'am.
Mu ba ma kiransu kai tsaye almajirai, sai mu ce mabarata. Wani lokacin ka ce almajiri mai zuwa ya karatun ƙur'aninsa ya koma gida ya zo, to ba wannan ba.
Gaskiya ne. Idan
Su waɗannan waɗanda suke bara a kan titi, dama na kan titi,
Na'am, na'am.
amma ke su da abin hawa, su haɗu da lalatattu, a yi tsiya iri-iri, ba abin da ba ka gani.
Ƙwarai. Ƙwarai. Gurɓata musu rayuwa.
Wasu abubuwan wallahi ba za su faɗu a baki ba a waɗannan mabaratan da muke kamowa,
Ba za su faɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ta fuskar rashin kirki, ta fuskar rashin kunya, ta fuskar ta'addanci, ta fuskar juyar da yara ƙanana zuwa waɗansu hanyoyi marasa kyan gaske. Duk ba abin da ba mu ci karo da shi a cikin wannan tsari ba. Wallahi idan mutum ya gani zai mamaki, zai ce gaskiya bai kamata ma a ga ko mutum ƙwaya ɗaya akan titi na irin wannan barar ba. Wasu abubuwa ne na tsarin security, ba za mu faɗi su a irin nan ba, amma akwai abubuwa marasa kyau.
Na'am. Na'am.
To in mun kama su, wasu na nan Kano ne, amma abin mamaki kusan kashi 70 na wanda muke kama na wasu jihohi ne, duk na wasu jihohi ne.
Na'am. Jihohin daban-daban. Na'am.
To duk wanda muka kama za mu ji ɗan wace jiha ne, za mu kira iyayensa, in kuma da buƙata ko suna da yawa za mu tashi ma'aikatanmu nan su mai da su hannun iyayensu, su yi ta godiya, su ce wani za a ce shekaran mu 2 ba mu gan shi ba, ya gudu ya zama ya shiga ya ji ya zama dan ƙwaya kawai, amma yau gashi ya zo hannu.
Su je su kai su. Inna lillahi.
Wasu kuka suke yi iyaye wallahi da hawayensu, suna godiyar Allah cewa ga yaron yanzu ya dawo mana.
Ashe wane yana raye.
Duk Hizba ce take wannan.
Na'am.
To kuma mai girma gwamna ya sa wata doka. Bayan an sa dokar hana bara, sai ce aje duk waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi ne, larura ce suke da ita wadda ta hana su ai bara, in dai sun yi karatu, suna da shaidar sun yi karatu, za kuma su iya wani abu, su kawo takaddunsu, gwamnati za ta ba su aiki irin wanda ya dace da su.
Ta sa suke ba.
Waɗanda kuma ba haka ba, su koma ƙananan hukumominsu. Mai girma gwamna ya ce za a informing ɗinsu, a ba su sana'o'in da suka dace da su su ci.
Dace da su.
To amma ka san abin mamaki, idan mun kamo su muna mai da su can, wallahi malam in ka sake watakila su riga kama fitowa.
Sai ka faɗa. Subhanallah.
Ba sa so su zo su koyi wannan sana'ar ma.
Sana'ar.
Wasu 'ya'yansu kuka suke yi cewa sun hana iyayen nan fitowa wannan bar, amma gashi nan suna ci gaba da yi.
Amma sun ƙi. Saboda 'ya'yan suna da wadata da rufin asiri
Saboda kuma sai kai mamakin kuɗaɗen da ake kamawa a jiki da ake samu a jikinsu, sai kai mamakin in wannan kai da zaka ba su sadakar sun fi ka kuɗin, kuma ka rasa abin da suke yi da su.
a jikinsu, na'am. Wayyo. Kai. Kuma wannan kamar ma suna affecting ɗin masu, akwai masu buƙata na gaskiya wanda larura ce ta fito da su nema, to wala Allah wa'annan sai su sa har wa'ancan a ƙi kallon su kuma a hana su.
To wannan ta sa gaskiya gwamnatin jihar Kano ce bai yadda ba. To ai wannan ita ce ma take da wannan tafiya. Shi sa ai mai girma gwamna ya fito da wannan tsarin, ya ce in dai masu larura ne aka tabbatar masu buƙata ta musamman ce.
Na'am.
Don mai girma gwamna ya ba da kulawa a wannan ɓangaren. Kaga har Babban mataimaki yi musu na musamman ga mai girma gwamna akan kula da su waɗannan.
Na'am. Eh, ƙwarai tabbas. Mm. SSA na'am.
Yawwa, SSA ya fitar kai tsaye ya ce ka riƙa bani shawara SSA akan waɗannan masu bukatu na musamman ɗin nan, duk wasu matsalolin su kawo mun.
Mm. Eh, ƙwarai tabbas. Mm. Eh, tabbas. Na'am. Mm.
Kuma duk da haka ni ma ya ce mun in kun kama masu irin wannan ga yadda za a ɗora.
Mm. Na'am.
Amma mutane sai ka ji wasu suna ta ganin wannan aiki da ke, dan me za ku riƙa kama almajirai, dan me za ku riƙa kama su?
Mm.
Wallahi da za a ba su irin bala'in barazanar da za su zama a jihar Kano za ka yi mamaki.
Mm. Na'am. Ai.
Su ne har yanzu a gan suna kwana a tashoshi, suna kwana a kasuwanni, suna kwana a kwalbati, suna kwana a sauran gida, a ofisoshin gwamnati waɗanda ba a rufewa, suna ba inda ba sa zama.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. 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 Tabbas. Ko kongaye da ba a gama ginawa ba da sauransu, na'am.
To shi yasa duk ba inda ba a yi. To irin waɗannan, ka bar yaro ya taso a irin wannan, ba karatu, ba tarbiyya, ba komai, ya tashi da irin wannan yanayi, ai ba samu ne zama.
Mm.
Kowane irin ɗan ta'addanci zai iya zama.
Tabbas.
Wasu ma ba san iyayensu ba, ga suna ciwon da muke kamuwa tun suna ƙanana,
Mm. Sun matan suna ƙanana ake amfani da su wajen sai ma ɓarayin leƙen asiri da sauran abubuwa marasa kyau.
duk babu wanda babu. To shi yasa irin wannan mun kama su, muna hannanta su ga iyayensu don su sa ido a kansu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Na jihohi mu mai da su, na nan kuma mu mai da su ƙananan hukumominsu, wanda in ka lura za ka ga yanzu mabaratan sun yi karanci, sun yi sauƙi akan yadda ake da.
Mm. Na'am. Akan gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk wanda yake leƙa irin wa'annan titunan yanzu ya san cewa an samu ƙarancin ci.
Na'am. Mm.
Ba a ce ba su daina gaba ɗaya ba, amma dai kaso mai yawa sun bari saboda waccan bin doka.
Mm. Amma dai sun bari. Allah ya saka da alheri. Na'am. Kuma da tambaya ɗaya da zan yi akan Hizba sai in dawo kan maudu'inmu na matsalar zamantakewa.
No.
Ɗazu a farkon matashiya mun ji cewa kun shekara kusan 3.5, ban yaren 'yan jarida ne ba sai an tsaya faɗan wata da kwana ba, kusan shekara 3 akan wannan kujera.
No. Wata da
Ko za ka iya hararo mana wasu daga cikin nasarorin da kake ganin ka samu daga zaman ka babban kwamandan Hizba zuwa yanzu a wannan aiki na Hizba?
To alhamdulillah, da farko dai na samu nasarori, musamman ma farkon shigowa ta hukumar Hizba, na samun haɗin kan duk jami'an hukumar Hizbar na shirkwata da ƙananan hukumomi 44.
Na'am. Mm.
Na samu nasara wajen tantance wanda ya cancanta ya zauna kan kujerarsa, wanda muke ganin da buƙatar canji ka cire shi.
Mm.
Da haka da na zo farkon abu da duk kwamandojin gaba ɗaya cewa ne kowa ya sauka da kan kujerarsa ya komo gefe.
Mm. Na'am.
Komawa gefe ɗin nan a yi sikirini, ma'ana a tantance.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai, na'am.
In ka cancance ta, ka dawo kan kujerar ka ci gaba da zama.
Mm. Ka dawo kujera. Allahu akbar, masha Allah.
In akwai wani yanayi wani ba mu ce ka koma makaranta ka dan sake samu, amma a samu wani ya zo ya riƙe kafin ka dawo daga makarantar.
Mm. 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 Na'am.
To irin wannan ina yi wa Allah godiya, na samu nasarar haka domin ku ya taimaka min wajen tsara gudanar da aiki.
Mm. Alhamdulillah. Mm.
Sannan na samu nasara wajen buɗe santoci daban-daban wanda da can babu su, unit unit.
Na'am. Mm. Mm.
Kaga a gidan zu mun buɗe, kaga motor park mun buɗe, kaga Sheikh a Khalifa Sheikh Isaka Rabiu, kaga mun buɗe, kaga Sheikh Nasiru Kabara, kaga Sheikh Jafar, duk an ba mu ofisoshi a wannan wurin, duk mun buɗe unit unit mu a wannan wurin, duk wannan zuwa.
Na'am, na'am, ƙwarai. Mm. Ƙwarai. Mm. Saka Rabiu Estate na Na'ibawa, na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sannan mun samu nasarar buɗe wa'ancan zone guda biyar da na gaya maka, shiyoyi ɗin nan, ai zuwa na ne muka buɗe su guda biyar ɗin nan, yanzu dukkaninsu suna ci gaba da gudanar da aiki.
Mm. Ok, na'am. Mm. Aiki, na'am.
Sannan mun samu nasara wajen tura mutanenmu horo, training, ɓangarori daban-daban, duk an koyi, an nusar da su, sun karɓi training.
Mm. Masha Allah. Na'am.
Sannan mun samu nasara wajen mai girma gwamnan jihar Kano da ya dubi 'yan Hizba ya ce dukkaninsu su 10,000 nan a sake masa kayan sarki tun daga takalmi, hula har zuwa takalmi.
Mm. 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 Na'am. Ba cikin albashinsu ba.
Dukkaninsu, ba cikin albashinsu ba, dukkaninsu wani ɗan Hizba mai amsa.
Na'am, lalle. A wannan gaskiya nasara ce babba.
To kaga wannan nasara ce. Sannan mun samu nasarar a cikin 'yan Hizba ɗin, tun da aka Hizba ba a taɓa ɗaukar 'yan Hizba wanda wani kaso ya kai mai yawa irin wanda aka yi a wannan kwana-kwanan, mutum 3,100.
Mm. Na'am. Mm. Wai, eh, lalle.
3,100.
Na'am.
Mai girma gwamna ya sahale ce duk a ɗauke su shiga cikin Hizba.
Na'am.
Bayan wata sahale, wata nasara da muka samu ta cewa mutanen da suke da sha'awar su shiga cikin Hizba amma ba su da buƙatar ɗan abin da za a ba su, su yi kyau, 'yan balantiya wanda muke kiransu 'yan marshal, muna kiransu 'yan marshal mu a wurinmu, 'yan balantiri kenan, kamar constabulary a wajen 'yan sanda.
Mm. Mm, 'yan volunteer ko kuma a ce masu gudunmawa kawai. Eh, na'am, na'am. Mm, na'am. Mm, na'am.
To sai mai girma gwamna ya amince mu ɗauki mutum 5,700.
Lalle. Kuma an fara ɗauka su ma.
To in kai amma ya ɗauka an gama kai.
Na'am.
Mu in ka lissafa mutum 5,700, ka zo ka ce ga 3,100, kana magana 8,800.
Mm. 8,000 da wani abu, ƙwarai. Da 800.
8,800 duk waɗannan sababbi ne zuwa na ne aka samar da wani.
Mm.
In ka haɗa da kusan 10,000 da muke da su yanzu, muna da kusan 18,000 a faɗin jihar Kano gaba ɗaya.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan ina ƙidaya ta cikin nasara da muka samu a ciki ne wa Allah kuma cikin sarki godiya.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Sannan muna ƙidaya nasara irin wato ƙorafe-ƙorafe da suke zuwa Na ɓangarori daban-daban daban da muke karɓa.
Mm. Mm. Mm.
Kawowa yanzu a lissafin da muka yi na baya, a amsa ƙorafi na nan a tura shi nan aje, na karɓi sama da 5,600.
Mm. Wai a cikin waɗannan shekaru.
A cikin waɗannan, waɗansu a ɓangaren operation suke, waɗansu a ɓangaren da'awa suke, waɗansu ɓangaren guidance and counsel suke, waɗansu ɓangaren ICD suke.
Mm. Mm. Mm.
Da duk waɗannan a ce waɗanda kuma waɗannan an ci nasarar aiwatar da su ne.
Mm. Aiwatar da su, na'am.
Wannan ina ƙidaya su cikin nasarorin da na samu a cikin zuwa.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Ga wata nasarar nan yanzu, in ka shiga gidan hukumar Hizba, an ba da aiki, ana yin shimfiɗa shimfiɗan gini.
Na'am.
Mai girma gwamna ya sa hali ya ce duk a yi gini gaba ɗaya, a tada ofis.
Mm. A tada ofisoshi a na'am su wadata.
Wani abin sha'awa, wata nasarar, waɗannan mutane 8,000 ɗin nan da na gaya maka da aka ɗauka, mai girma gwamna ya sake cewa a yi musu gaba ɗayansu da 'yan mashal na sa kai da wannan 3,000 da aka ɗauka, su ma a yi musu sabon uniform.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Kayan sun uniform, na'am.
Yanzu magana da ake magana tana ƙasa, za a kammala musu su ma ɗinki.
Mm. Na'am.
Ina ƙida ta shi ma wannan cikin nasarorin da yake ganin na samu.
Nasara ce. Na'am.
Sannan wata nasarar da muka samu ita ce ta ƙara sha'awar aikin da al'umma take.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Da ɗan Hizba in ya shiga wani wuri haƙƙa mata sa ake, haɗin kira ake masa.
Mm.
Amma yanzu mutane a ƙashin kansu suke sha'awar su shigo cikin hukumar Hizbar.
Mm.
In wannan yana nuna wani abu, yana nuna irin nasara da jin daɗin aikin da ake gudanarwa.
Hizba, gaskiya ne. Tabbas.
Sannan ɗai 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 sau uku muka rusa giya.
Mm.
Na farko mun rusa giya ta kai tirela 12 farkon zuwa na.
Mm. Na'am.
Na biyu ta kai tirela 10, na uku ma ta kai tirela 12, wanda yanzu maganar da nake na hudun nan wanda muka kama ta kai tirela 12, tana nan zan fasa ta.
Mm. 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 Mm.
Da Allah lissafa min tirela 10 can, 10 can, 10 can, 10 can, ka ce kimanin tirela 40 a cika tarkiya.
Mm.
A ce a dalilin zuwanka an yi nasara, an daƙile waɗannan giyoyi, ba a samu dama an shiga da su an sha an yi maye ba.
Allahu akbar.
Ai wannan nasara ta kai nasara.
Mm. Babban nasara ce, babban nasara.
Ko wannan kadai ne a lokaci na, wallahi na Allah godiya cewa an samu nasara.
Na'am. Gaskiya ne.
To balantana nasarorin suna da yawan gaske.
Na'am, kuma da Allah ya saka da alheri. Na'am, gaskiya ne.
Akwai bangarori na cikin gida na ayyuka saboda da yanayi.
Saboda yanayin lokaci ya kuma yanzu wannan shine farko in Allah ya yarda.
Bangaren operation akwai nasarori, ɓangaren yan ɓangaren su kansu yan da'awa, mutane suka zo suka karɓi addinin musulunci, suka musulunta, su ma yawa ne da su.
Na'am. Guidance na'am, da'awa. Na'am.
In butu maka wannan ɓangaren wanda kai tsaye za su taso.
Dole a ɗan kula da su, wala Allah sun samu ma matsaloli da iyalansu tunda sun canza addini.
To su ma to in sun shigo Hizba, sun shigo gida, suna jin daɗin cewa sun shigo gida.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am. To Allah ya saka da alheri.
A wannan nasara akwai motoci guda biyar.
Na'am. Mm.
Muna ta fafutuka da rashin motoci a zamani na a Sanata Maliya
Mm. Na'am. Eh, Barau Jibrin ne.
Barau Jibril ya ba mu motoci ɗaya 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 har guda bakwai.
Na'am.
Guda biyar muka raba su a wannan zon ɗin, guda biyu suna nan a shirkwata.
Na'am. A headquarter, na'am, masha.
To kaga ko waɗannan motoci guda bakwai da muke da ƙarancin abin hawa da ƙarancin kayan sufuri, kaga za mu yi wa Allah godiya.
Mm. Mm.
A lokaci na ne ina wa Allah godiya da samun wannan nasara ita ma.
Tabbas. Gaskiya ne. Na fahimci kuma da aka ce za a ƙirga nasarorin lokacin zai iya karewa babu wannan ba.
To ce
Na gani yanzu bari mu sanar da masu kallo cewa za mu buɗe musu layi domin shigowa su ba da gudunmawar su cikin shirin.
yeah.
Sai kuma in muka ɗauki gundarin shirin, ko in ce maudu'in shirin dai, maudu'i ne ke tattauna zamantakewa.
Mm.
To yanzu mu dawo, mun ji da yawa daga cikin ayyukan da hukumar Hizba take yi.
Mm. Mm. Mm.
Mu dawo ɓangaren abin da ya shafi matsalolin ma'aurata da kuma hanyoyin sulhunta su. Kwamanda, wa'anne irin matsaloli ne aka fi kawo muku na auratayya, tunda ka ce kamar kuna da ɓangaren gaidin, watakila ko shi ke kula da nan, wala Allah muhimmancin abin ya sa aka mai sashi mai zaman kanshi.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wa'anne irin matsaloli ake samu?
To matsalolin suna da yawan gaske, ai su ma sai dai ɗan takaita maka.
Na'am. Na'am.
Amma a ɗan wannan takin matsalolin da suka fi haɗa matsaloli ka ganta nan.
Mm. Mm. Na'am. To wannan waya ta hannu dai.
Wannan waya da kake gani na cikin babban matsala ta zamantakewar auratayya wajen cin amanar juna.
Wai. Mm. Na'am. Mm.
Muna samun wannan.
Na'am.
Sannan akwai matsaloli na madiya,
Mm. Ƙarancin abin hannu.
ƙarancin abin hannu wanda da can akwai yanzu da babu.
Mm. Na'am. Mm.
To ba kowace take karkatar da zuciyarta ta yadda da wannan ba, sai rigima ta tashi.
Na'am. Mm.
Akwai wasu matsaloli wanda suke faruwa ta dangin miji ko dangin amarya, mata su zo su zunguri wannan, su masu taɓa nan, wai me ake maki ne, ke zaman ki tunda kika zo menene kika abin nan, eh dan jijjiga wannan.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Eh, ƙwarai. Ɗan jijjiga auren aji.
To wannan matsalolin su ma muna samu suna shigo mana.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
Wasu kuma ma ka san abu mamaki, matsalolin ƙawaye ne.
To, Subhanallah.
Ƙawaye dai waɗannan wanda ka sani, kai
Eh.
Assalamu alaikum.
mai gida ka tashi ka fita kana harkokinka a waje, amma akwai waɗansu ƙawaye in ka fita suna shigowa gidanka su ɓata wannan.
Na'am, na'am. Eh. Su ɓata zamantakewar. Na'am. To
Sai ka ji
Assalamu alaikum.
mai girma kumanda, za mu dawo kasantuwan mun sanar da buɗe layi har mun fara samun waya.
waɗansu.
Insha Allah za mu dawo mu ji wa'annan matsaloli.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Wa alaikum salam. Malam, auni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Wa muke tare da ita kuma daga?
Madalla, daman na kira ne malam fata alkhairi da gudunmawar da yake bayarwa a jihar Kano. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka.
Amin, muna godiya.
To masha Allah ta
Daga wace jiha kike kira?
Daga Zaria, amma ni an haife ni ne a nan jihar Kano a Tudun Wada ɗan Kano.
Kano.
masha Allah.
To masha Allah, to muna godiya sosai, muna godiya sosai.
To muna godiya da bibiya da kuma jin daɗin aikin da ake.
Allah ya sa.
Allah sa mutanen Zaria su ma za su yi ta ƙoƙari a kafa irin yadda aka ƙaddamar da wannan shari'a.
Na'am. Amin. Na'am. Na'am.
Kai ba ma mutanen Zaria ba, ina son duk mutanen Kaduna, ba ma Kaduna, ina son ko
Kaduna gaba ɗaya, kai duk ma Najeriya. Na'am.
Malam, mun gode, Allah ya saka da
ina su ɗauki misali irin yadda
Na'am.
tashi lafiya.
ainihin hukumar Hizba ta samu ta goma shi na tabbatar mata da wannan doka.
Na'am. Na'am.
Duk wanda yake da dama a jiharsa ya yi ƙoƙari ya yi magana, ya ba da shawara, su ma a kafa musu irin wannan aikin. Irinsu Allah yake so, irinsu ake so a ƙasarka, irinsu ake so a garinka, irinsu ake so a unguwarka.
Na'am, gaskiya ne, tabbas, tabbas. Na'am. Gaskiya ne.
Kowa ya samu dama ya fito ya wannan, a ce Hizba ta zama duk Najeriya in so samu ne ci tana amsa.
Na'am. Na'am, na'am. A cikin wani babban abin da manyan maluma suka daɗe suna faɗa, muhimmanci irin hukuma da take umarni da kyakkyawan aiki shine da ba irin su da saɓani tsakanin al'umma yayi yawa. Bari mu amsa waya sai mu dawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wannan gaskiya.
Assalamu alaikum, sunana Suleiman daga jihar Yobe.
Na'am, Malam Suleiman daga jihar Yobe, bismillah.
Da farko ina fatan alkhairi kuma ina yi wa addu'a ga Malam, Allah ya ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya ta suna Hizba, kuma kamar yadda Allah ya ɗaukaka ta a jihar Kano, na Allah muna roƙon Allah kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta a Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Amin ya Allah.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Muna godiya da wannan addu'a Malam Suleiman daga jihar Yobe. Shi ma dai dan uwa ɗayan ne addu'a yayi akan ƙwarai da gaske Allah ɗaukaka hukumar Hizba a ƙasa ma baki ɗaya kuma kai ma.
Addu'a shi ma yi. Ko mutane akwai wani abu da ka faɗa wanda mutane ba su gane ba.
Na'am, na'am.
Rashin yin irin waɗannan yana ɗaya daga cikin da yake sa bala'i yake kaure ko ina. Annabi alaihi salatu wasallam sai da ya rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadi la ta'murunna bil ma'rufi wal tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah ay yabasa alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum.
Tabbas. Na'am.
Na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, ko dai ku riƙa yin aikin Hizba, ma'ana umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna, in kuma ko kuma in kun ki, ya kusata Allah ya aiko muku da balbalin bala'in da ba za ku iya tare shi ba.
Na'am. Subhanallah.
Ku ɗaga hannu ku yi addu'a ma a ki karɓa.
Ake amsawa.
Saboda haka sirrin da ke cikin tsaron Kano mutane ake
Subhanallah.
Ina da tambaya ne.
taka makami, wallahi yana cikin aikin Hizba.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Hizba tana cikin sirrin tsaro, jama'a ta sani.
Na'am.
Ina da tambaya.
Na'am. To kuma daga wata waya ta shigo mana. Bismillah, mecece tambaye ki Malama Aisha?
Malam, ina da tambaya ne.
Na'am.
Na'am.
Wallahi yau kimanin shekara ɗaya kenan. Yau kimanin shekara ɗaya kenan
Na'am.
da ƙara auren mijina. A ƙarin auren da ya yi. Wallahi malam, ni ne komai. Hatta ranar da za a zo jere, babu dangin shi ko ɗaya, ni na je na yi wa 'yan jere sannu da zuwa, na yi musu maraba. Na tsaya aka yi komai, amma wallahi yanzu malam ban da wulaƙanci babu abin da yake yi. A lokacin to sai ya je ya gaya mahaifana, sai su yi ta yi min faɗa. Suna cewa in daina kaza, in daina kaza, da abin da na yi da wanda ban bai rantse da Allah akan na yi. Sai dai in yi kuka, in yi sallah, in gaya ma Allah.
Na'am.
Malam, har ta kai ga haƙƙina na aure baya biya mun. Sai dai in yi kuka in gaya ma Allah. To yanzu malam, a cikin halin da ake ciki ina so a bani shawara me ya kamata in yi.
Na'am.
To za ki ji.
To insha Allah za ki ji shawara, za mu dawo kan shawarar ki. Na'am, insha Allah. Na'am, kuma da kafin mu zo kan shawarar ita wannan bayar Allah ɗazu a me ake cewa a headlines ɗin da kaɗan ba mu akan abin da ya shafi matsalar zamantakewa, bayan mun yi matsala ta waya, matsala ta ƙarancin abun hannu, zigin dangi ko namiji ko na mata, ka yi magana ƙawaye kamar kasu kaɗan faɗaɗa bayani wanda wala Allah wannan faɗaɗa bayanin ko da a minti ɗaya ne zai fito mana da abubuwa da yawa, cewa mutum zai iya fita ya bar matarsa a gida ko amaryarsa, amma a bayan tafiyar shi sana'arsa ko shago ko ofis, ƙawaye kan iya zuwa su cakuɗa mai takardu, daga nan zama auren ya rage daɗi.
To ai da yawa akwai ƙawayen da sun fito da matan ma daga gidajen aurensu.
Na'am. Ina. To fa.
Ke kina zaman banza kamar zaman abin nan, ga inda harka take, sun fito da su.
Na'am. Kai cu.
Sun kashe masa auren, sun sa su yawon tazubar.
Sun sa su yawon. Na'am, to ga wani Malam Muhammad.
Irin wannan mun samu irin wannan matsalolin.
Na'am. Na'am, kuma daga Malam Muhammad akan layi, bari mu saurare shi sai mu dawo.
To
Salamu Malam Muhammad, wala Allah wayan Malam Muhammad ta zama waya ta ƙarshe, saboda in muka bar layin kuma ba abin da za a iya cewa.
Salamu alaikum.
Bismillah Malam Muhammad.
Barka da malam, an yi da lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ka ji tattaunawa mu da babban kwamandan Hizba na jihar Kano. Na Malam Muhammad, kana jin mu?
Eh, ina jin ku malam.
To bismillah, bismillah.
Na ce gaskiya na ji daɗin wannan abu na Hizba. Eh, na ji.
Na baka faɗa mana daga wace jiha kake kira ba, Malam Muhammadu.
Eh, ina jin ku.
wace jiha wai?
Na ce ina jin daɗin wannan shiri naku da kuke yi.
Na'am. Ina ganin Malam Muhammad yana jin mu ne ta akwatin talabijin, shi yasa magana
To
Daga jihar Kaduna.
take mai jinkiri. Daga jihar Kaduna.
ya faɗa, ya faɗa.
Na'am, na'am, masha Allah.
Jihar Kaduna.
To
Na'am, to mun gode sosai, mun gode sosai, na'am. Na'am. Akwai wata neman shawara ko kuma jinjina ce ga babban kwamanda na Hizba? To ina ganin jinjina ce, ba wata shawara. Na'am, kake cewa kwamanda har kun samu wato laifuffukan na ƙawaye ya kai ga masu raba matar da auren.
ya kai ga saraba matarka. Shi yasa dole ne magidanta su ƙara sa ido ga iyalansu, da wa suke ƙawanceceniya, in na fita da wa suke.
Na'am. Na'am.
Sannan kamar na ga maka shirin da ke cikin wannan wayar, ba cewa muka yi kai ta bin diddigi diddigi ba, amma dole ba bin diddigi ba ne, haƙƙinka ne ga abin da yake ka sa ido a kai. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Gaskiya ne. Na'am.
Dole da matanka da 'ya'yanka, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, dole ne ku sa ido a kansu.
Na'am. Na'am.
To saboda haka da yawa akwai matsalolin ƙawaye da suke shiga su hura wuta a cikin gidanka, kana dawowa sai ga sauyi, karasta inda abin yake.
Na'am, subhanallah. Na'am. Allah ya kiyaye, Allah ya kare, na'am.
To wannan ba ƙaramar musiba ba ce.
Na'am, to ina ganin za mu tsaya da iya wa'annan abubuwa huɗu da ka ambata da suke yawan zuwa muku, duba da yanayin lokaci.
Ya
Amma kafin mu zo mu ji matakan Hizba, wannan bayar Allah ta shigo ta yi kuka cewa ta tsaya wa mijinta lokacin da zai ƙara aure, a lokacin da yake buƙatar matar ta tsaya mai, ta yi jarumta, amma kuma yanzu ya canza mata. Shine take neman shawarwari cikin abin da yake mata mara daɗi bayan hana ta haƙƙinta na auratayya, rashin kyakkyawar kulawa, kai ƙaranta wajen magabatanta, laifin da ta yi da wanda bata yi ba kuma a kira ta a mata faɗa. Wace shawara babban kwamanda zai bata wajen ta samu sauƙi a wannan zamantakewa da suke ta aure?
Ban sani ba daga wace jiha take.
Eh, lalle bata faɗi jiha ba, sai dai za a iya mata kwatancen.
Ina ma a ce in dai a jihar Kano take, to abinta ya zo sauƙi.
Eh, na'am.
In Allah yarda ta samu dama ta shigar ga hukumar Hizba mafi kusa, ko kuma ta zo nan shirkwata.
Na'am. Hizba. Na'am.
In kuma a wata ƙananan wasu jihohin suke makusanta, yanzu a Kaduna su ma suna da Hizba, wanda ita ce a nan Zaria.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillah a nan Jigawa su ma suna da Hizba.
Na'am.
Alhamdulillah a Sokoto su ma suna da Hizba.
Masha Allah.
Alhamdulillah a Zamfara su ma suna da Hizba.
Eh.
Alhamdulillah a Katsina, duk da dai ba su kai mataki irin na matakin hukuma ba wanda za a ce an kaddamar da ita a matsayin doka ba.
Na'am. Na'am.
Amma mafiya yawanci za ga mataki ne na kwamiti. Yawwa, to muna fatan kuma duk su zama, amma duk da haka suna da dama.
Kwamiti, eh. To amma duk da haka suna da wannan sulhuntawa.
Sannan irin wannan abun idan ya taso, a samu wanda ko da malami mafi kusa da wurin ne wanda ake sauraron sa, ba sai lalle an je hukumar Hizba ba.
Na'am. Na'am.
A samu shi zai kira shi ya gaya masa Allah ya ce, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a gaya masa haƙoƙi.
Na'am.
Sannan na biyu, wata shawarar, Allah ya sa shi ma mijin yana ji.
Na'am.
Kowane mijin ne ya sani wannan ba ƙaramin narko nauyi ke ɗorawa kansa ba.
Na'am. Na'am.
Sannan ita kuma ta ci gaba da ƙara haƙurin, tana gaya wa Allah, Allah ba zai tozarta ta ba, Allah zai bata mafita. Ita ne ta kiyaye dokar auren, ta kiyaye haƙƙin. Sannan in an kai wata gaba wadda ba za ta iya yiwuwa ta zauna a irin wannan yanayi ba, domin irin waɗannan matsalolin akwai abubuwa da yawa, don wannan ita ma ta gari ce. Akwai da yawa sakamakon rashin ba su haƙoƙi na abinci, ba su haƙoƙi na auratayya, wasu da yawa sun faɗa wasu hanyoyin.
Subhanallah.
Ya kamata in ka zama kai ne dalili na faɗa wata wannan, ka shiga uku, ka jefa kanka cikin musiba, ka jefa cikin musiba.
Na'am.
Saboda haka ta ci gaba da, in abu ya je kurunkus ba zai yiwu ba, dole ne ta ɗaga wannan ta kai ga hukuma, ta kai kotu.
Hukuma, gaskiya ne. Na'am.
Dole a bi mata haƙƙi, ko ya so ko bai so ba, ai ba zai yiwu ba.
Ko bai so ba, gaskiya ne. Na'am. Allah ya saka da alheri. Hukumar, tambayar ƙarshe da za mu amsa a nan, ko kuma in ce a cikin wayannan abubuwa huɗu da muka ambata, matsalar dangunan ma'aurata ko dangin miji ko dangin mata. Kuma da ya faru har an kama hukumar Hizba a wurin da ya yi rawa, wanda kuma 'yan uwan ma'aurata ne suka jijjiga shi, ko dai dangin miji ko dangin mata.
Ai shi yasa kashi na shigo da shi da yawa kuwa.
To a irin nan. Na'am.
Yau a irin wannan yanayi, mutum ne ya fita ya bar gidansa ya tafi ofis, sai dangin ita matar suka zo Suke bibiyar menene kike gudanarwa, me kike yi na ciki, menene duk suka ji wannan. Kawai suka ce to ai ke in dai zaki ci gaba da zaman wannan, ai a cikin wulakanci za ki kare, za ki zama baiwa, za ki zama.
Kin zama baiwa, kin zama kaza. Mm.
Mai gida yana dawa kawai sai fara ganin tashin hankali. Sannan da ya yi magana kuma
Mm.
sai cibi ya zama kari, sai ita kuma ta ɗauke shi sai ta kawo shi hukumar Hizba.
To fa kaga shi.
Maimakon a ce shi ne zai kawo ta, ka gani cewa wai yana sa mata ido,
Na'am. Eh.
to ba dole sa maki ido ba tunda haƙƙinsa, haƙƙi yake da haƙƙi.
Shi ne ai.
Da muka bincika sai muka gano cewa ashe wannan dangin su ne suka kunna irin wannan wuta.
Na'am. Mm. Dangin ne.
Wani lokacin kuma shi ma na ɓangaren mijin shi ma suna wannan.
Mm. Na'am. Na'am, dangin shi mijin.
Ka zauna kawai bauta kake wa mata, duk dangi gaba ɗaya baka ganin idon kowa sai ita ta mallake ka, ta mallake.
Mm. Mm. Kowa sai ita ta mallake ka, ta maida ka kaza.
To sai shaidan ya nemi ya yi masa allura, shi ma sai fara sauya mata,
Na'am. Mm. Wayyo. Sai ya hana ta wasu haƙoƙin nata ma.
sai wasu abubuwa wasu daga nan haƙoƙin.
Mm.
To shi ma sai ka ji sun taho sun wa hukumar Hizba.
To a irin nan amma dakta ina ganin dole sai an ɗauki mataki na hankali da hangen nesa. Dangi bai da wanda ya fi danginsa, amma da ya aurata kuma ta zama ita ma ta samu wani kusanci, ta zama ɗaya daga cikin nashi dangin, ta zama jini da tsoka haka shi ma.
Ta yawa ta zama
To a nan sulhun hukumar Hizba ana sara, ina ganin ana duba bakin gatari kenan, tunda dangi ne ba yan uwa ba ne da za a rabu da su.
To wannan ita ta sa muka buɗe unit, wato sashi mai cin gashin kansa na koyar da zamantakewar aure.
Na'am. Mm.
A yanzu magana da muke, sabon unit ne muka buɗe a hukumar Hizba, wanda yake haɗa mazan da matan.
Mm. Na'am.
In an yi sabon aure a nuna muku ma menene auren, me haƙƙin auren, ya ake zamantakewa, ya ya kamata ki tsafta ke mace, mijin ki ganki ya sha'awa, ya ya kamata ki girki, ya ya kamata ki karɓi dangin su kashin kansa.
Mm. Na'am.
To duk wannan mun buɗe sashi ana koyar da shi wannan tsari.
Mm. Na'am.
Sannan kuma in aka samu saɓanin, muna da ɓangaren gadon a kansu,
Mm. Gaskiya ne.
wanda su kuma za mu kira mijin, mu kira matar, su ma mu haɗa su mu ji, sai a daidaita tsakaninsu.
Na'am. Mm.
Wannan sashi ya samu karɓuwa daga lokacin da muka buɗe shi zuwa yanzu, yadda mutane suke jin daɗin ainihin haɗa.
Mm. Na'am. Mm.
Wasu da yawa ta suke cewa shi haka ma auren yake.
Mm.
Wallahi da yawa mutane auren suke ba sani ba.
Mm.
To da ba a san wannan, da zai kai matsayin a ce ba a yadda ma kowa ya aure ba, wallahi sai ya samu irin wannan training daga hukumar Hizba tukunna, wannan horo daga hukumar.
Gaskiya ne. Na'am.
Muna nan nan gaba wataƙila sai mun fito da wannan.
Eh. Na'am.
Duk wanda kaga ya aure to ya samu certificate na Hizba tukunna, sahalewa na cewa an yadda an bashi wato certificate na sanin auren.
Sahalewa, na'am. Na'am. Yaura, na'am. Kuma da Hausa suna cewa laifin daɗi karewa. Ga shiri ya ɗauka daɗi, ga kuma lokacin da aka yanka ma shirin ya ƙare. Duk da ina masu kula shiri nan gaba kaɗan ma wala Allah sake haɗuwa da kumanda a wani shiri na musamman da za mu sanya musu na wato ƙoƙari da su kumanda suka yi wajen zaƙulo masu sha'awan shiga addinin musulunci, ba su kalmar shahada, ƙarfafa su da wani abu na jari da zai taimake su da dai sauransu bayan rufe tabarma wannan shiri. Mai girma kumanda, a rabin minti, wani kira kake da shi ga al'umma kan wato magance matsaloli na zamantakewa?
To babban kira da zan yi na farko, je su tsoron Allah.
Na'am.
Jin tsoron Allah shine gaba ta farko da ya kamata kowa ya sani.
Na'am.
Sannan kuma kowa ya tsane zai tsaya gaban Allah ya ba da bayanin irin abin da ya aikata na zamantakewa, ko ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Zamantakewa nan, auren nan, zo mu zauna ne mu ji daɗi, mu tafi lahira, mu ci gaba da rayuwa.
Mm.
In Allah ya sa ka shiga aljanna, ta shiga aljanna.
Na'am.
Sannan kuma ina ƙara kira ga al'umma ta riƙa ƙoƙari tana ilmantuwa.
Mm.
Haga rashin ilimin nan yana cikin jigon abin da ke kawo matsala.
Mm. So.
Don haka a sa yara makarantu, mata su koyi ilimi, su fahimci ilimi na addini tukunna.
Mm. Mm. Na'am.
In suka yi wannan, Allah matsaloli da yawa kashi 80 su za su magance su rikici. Don haka a yi ilimi, a ji tsoron Allah, a sa ido a kai, ka san haƙƙin da ke kanka, ita ma ta san haƙƙoƙin da ke kanta.
Allahu akbar. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kowa ya sani kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na'am.
Dukkanin ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan kiwon ku.
Na'am. Kuma da Allah ya saka da alheri, sai kuma wata gayyatar insha Allah ta Africa TV a wani shirin na daban, ko kuma shi wannan shirin na Ku Bani Shawara. Ya masu kallo, ina baku haƙurin rashin buɗe muku layi da wuri duba da yanayin muhimmanci abin da muke tattauna da komanda. Bai kamata a ce waya ta shiga tsakani ba, wannan ya sa mu buɗe muku layi da wuri ba. Wayanda suka yi ta rubuto saƙonni ta WhatsApp su ma su yi haƙuri, ba mu samu karanta ko ɗaya ba, amma Allah ya yarda a wasu lokutan za mu karanta muku. A madadin shi babban kwamandan Hizba Sheikh Harun Muhammad Sani bin Sina da 'yan rakiyarsa musamman Malam Musa, Malam Faisal da dai sauransu, da kuma abokan aiki da suka tallafa ma shirin tun daga Mustapha Abdullahi Nguru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, Uthman Muhammad Alhassan da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da Umar Tahir Da dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke fitar da shirin, Dr. Habibu Tijani Tahir da ke sanya ido akan tafiyar shirin. A madadin su gabaki ɗaya, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.